Wani ana tuhuma aka ce ya gaya mana a ina ne Allah ya ce ai sallah azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha huɗu, asuba biyu. Ya kawo Qur'ani. Billahi lazi in zaka bashi duniya nan kakaf ba zai iya kawo ba. Duk duniya ka ce gashi, in ya kawo ta zama tashi, wallahi sai dai kalla ya mutu. Amma ba yadda zai kawo wannan abun, domin wayannan bayanan a cikin hadisan manzon Allah suka shi kuma ya ce ba ruwan shi da su. Wannan tambaya ɗaya ce kawai fa, kun fahimta? A wai sai gashi yana cewa wai ai Allah ya faɗa aqimus salata wa ta zakata su 17 a cikin Qur'ani. Wai wannan su ne dalilan. A mu muna so ka ce mana ne yadda baka yadda mu ce annabi ya ce ai kaza ai kaza ba, sai dai a ce Allah ya ce. Ka zo mana da Allah ya ce azhar huɗu, la'asar huɗu, shi ake nema ka kawo. Yanzu ai wannan kai bayanin ka ne, haka ne ko ba haka ba? Kuma yanzu kai kana fahimci, kai yanzu ka fahimci addini, kai fassara, kai sharhi, kana so mutane su ɗauka ko? Shi ko manzon Allah ma'ana bai fahimta, bai sharhi kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To ma ya iya kawo raka 10, yaya za a yi sallar tukuna? Sai ya kawo mu gani. Shi sa ta ga suɗi suɗin ɗirkane sai ta sai ga sallar ga ta nan kala kala. Akwai wanda na ga sallar shi.
Malam, asalin yan Tatsine ba sa sallah kwata-kwata.
Eh, gaskiya ne, malam ce asalin ba sa sallah din ma. Wallahi akwai wanda ga sallar shi kawai a tsaye.
Ba sa sallah.
In ya zo tsaya kawai malam.
Inda shi mai
In ya tsala kawai abin da yake shine sai sujuda. Daga sujuda kawai sai tashi kama tafiya. Ba ku gane ba. Ko kabar harama bai, don babu kabar harama cikin Qur'ani. Ya za a yi sallah kenan? Me a cikin sallah kenan? Kaga babu kabar harama. Sai dai ka kalli gabas ya zo ko wani haka ka to an kalla. To me za babu kyama. Babu daidaita sahu, babu kaza, sai dai kawai sai dai ba ma dora hannu haka ne mutum tsaye kawai sakakan shikenan. In ya karanta Qur'ani, ya karanta, ba magana ma karanta Fatiha. Dan ba magana Fatiha Qur'ani cewa karanta ta a sallah. Sai dai mu ce tsaye kawai duk ina ka ja Qur'ani, in ka ja ka karanta ka karanta kawai shikenan. Warka'u sai kai ruku'u. To me za a faɗa ruku'u? Babu. Ya ma za a yi ruku'un? Oho, zan sun kai da kaina can ƙasa ne, zan ɗaga ina kallo ya duk ba wannan karatun a Ƙur'ani. Kun fahimta? Da haka to wasjudu, kaga Allah ce warka wasjudu ne ko? To daga ruku'u sai ba ɗaguwa sul sai tafi sujuda kawai. Dan sululi kenan, sunan abincin yara. Kun fahimta? Daga rukun kawai sai sululu kawai sai wuce sujuda. To a nan ma me za a ce, ya za a yi sujudan ma duk ba bayani. Da haka sujudan nan kwara ɗaya ce, warkau kwara ɗaya. Da haka wanda ya ƙur'ani, ɗan ƙur'ani ɗan ƙara ƙata sosai, raka ɗaya kawai zai maka. Haka Ibn Hazm ya faɗa, ya ce to duk wanda ya inkarin sauran ko kafiri ne. Ku duba littafin al-Fisal da littafin al-Ihkam fi Usul Ahkam na Usul Fiqh dai. Ya ce to haka zaga da ya sujuda kawai ko shu kawai sai ga ya tashi. Me ya faɗa sujuda? Ai ba a ce ka faɗi kuma a sujuda ba ita ba. Sai ga ya tashi ya kama tafiya. Mun gansu suna nan, mun zauna da su, mun ga irin wannan salloli din. To haka dirkunan addinin musulunci nan ba za su iya yiwu maka ba wallahi babu Qur'ani, babu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.